Ƙarfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International kan mita 16.
Ismail Karatu Abdullahi.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da safiya, ga kanun labaran duniya. Da fari za ku ji a Najeriya an gargaɗi 'yan ƙasar da su ƙauracewa wuraren cunkoso domin kaucewa barazanar ayyukan 'yan ta'adda. Faransa ta jaddada cewa dakarunta za su ci gaba da zama a Chadi duk da yankewar alaƙa tsakaninta da wasu ƙasashen Afirka da aka juyin mulki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa kimanin mata miliyan 30 aka yi wa kaciya a shekaru 8 da suka gabata. Hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya ta gargaɗi 'yan ƙasar da su ƙauracewa wuraren cunkoson jama'a don ƙaucewa barazanar duk wani nau'in abin fashewa mai haɗari da ka iya tashiwa a irin wannan lokaci. A cikin wani saƙo ɗauke da sa hannun kakakinta Peter Afunanya ga mabiya addinin Kirista da Musulmi domin taya su murna gabanin zagayowar watan ibadansu na azumin Ramadana da Ista, hukumar ta ce shawarar ta zama wajibi domin a zauna lafiya. Kakakin ya yi kira ga al'umma da su ƙara sanya ido a yankunansu tare da gaggauta sanar da hukumomin tsaro idan suka ga wani yunkuri na ta da hankulan jama'a inda suke. Gwamnatin Najeriya ta ce ta aiki da sojoji domin ceto ɗalibai sama da 250 da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a wata makaranta a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar. Harin na jihar Kaduna dai shine na biyu cikin mako guda da aka yi da aka sace mutane da dama, sannan irinsa na biyu cikin shekaru 3. Gwamnatin jihar ta Kaduna ta tabbatar da harin wanda aka kai a makarantar Kuriga da ke a ranar Alhamis da ta gabata, amma har yanzu bata bayar da alƙaluman adadin ɗaliban da aka yi garkuwa da su ba. Jakadan Faransa na musamman Jean Marie Bockel ya bayyana cewa dakarun sojin ƙasar kusan 1,000 za su ci gaba da kasancewa a Chadi duk da yankewar alaƙa tsakanin Faransa da wasu ƙasashen da sojoji suka yi juyin mulki a nahiyar Afirka. Bockel, wanda shugaban Macron ya naɗa domin sake fasalin matsugunin sojojin Faransa a Afirka, ya bayyana haka ne yayin ziyarar aiki da ya kai ƙasar Chadi a ranar Alhamis da ta gabata. Tasirin Faransa na ci gaba da raguwa a wasu daga cikin ƙasashen yammacin Afirka da ta yi mulkin mallaka, yayin da sojojin da suka yi juyin mulki a Mali, Nijar da Burkina Faso suka kori dakarunta daga ƙasashen, sannan suka ƙarfafa alaƙa da abokiyar hamayyar ta Rasha. A Burkina Faso, wani jirgin sama ɗauke da mutane bakwai ya faɗa kan wata bishiya bayan kasa tashi yadda ya kamata a yankin gabashin ƙasar, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane biyar tare da raunata biyu. Bayanai daga hukumomin ƙasar sun ce jirgin ya taso ne daga wani filin jirgin sama na yanki da ke birnin Dopaga akan hanyarsa ta zuwa birnin Fada N'Gourma. An garzaya da mutane biyu da suka jikata zuwa asibiti yayin da hukumomi suka kaddamar da fara bincike a kai. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Murtaniya da Tarayyar Turai sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta bakin haure a ranar Alhamis da ta gabata, a daidai lokacin da ƙasar ke ƙoƙarin shawo kan matsalar kwararar bakin haure ƙasar da ke tsallakawa zuwa Atlantika zuwa tekun Atlantika da ke tsallakawa tekun Atlantika zuwa ƙasar Spain. Da take jawabi a babban birnin ƙasar, kwamishiniyar harkokin cikin gida ta Tarayyar Turai Ylva Johansson ta bayyana ta yaba da yarjejeniyar wadda ta haɗa da dala miliyan 230 ga Murtaniya domin kula da bakin haure tare da murkushe masu safarar mutane. Wani mai shigar da ƙara a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a jiya Juma'a ya buƙaci a ɗaure ɗan jaridan nan na mujallar Jeune Afrique Stanis Bujakera na tsawon shekaru 20 a gidan yari bisa zarginsa da hannu wajen leƙen asirin soji a kisan wani ɗan siyasa. An tsare Bujakera bisa wani labari da mujallar da yake wa aiki ta wallafa Na cewa jami'an leƙen asirin sojin Congo ne suka kashe ɗan siyasar adawa na ƙasar Chérubin Okende. Ministocin kiwon lafiya na ƙasashen Afirka da ke fama da cutar zazzaɓin sauro sun sha alwashin gaggauta ɗaukan matakai don kawo ƙarshen mace-macen da cutar yayin da nahiyar ke ci gaba da zama ƙasa na ci gaba da zama da kashi 95 cikin 100 na yawan mutanen da cutar ke wato kashewa a duniya.
RFI.
Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wani babban ma'aikacin lafiya a asibitin Gaza ya ce wani jirgin saman jin kai ya hallaka mutane biyar tare da jikata 10 a arewacin ƙasar. Jami'in Muhammad Ashek ya ce wannan mummunan lamari ya faru ne a jiya Juma'a a arewacin sansani.